A wannan mutum ne mafarkin yana kan gada ko ƙarƙashin gadar kuma rami, sai kuma ya hango ɗan uwansa a can gaba su sun tsallaka. Yana son ya tafi da ƙafarsa a tsaye kuma yana shakkun faɗawa ko sai ya tsuguna yake tafiya da rarrafe, yake tafiya a hankali. Wannan aikin ibadarsa ya yi rauni sosai. In ya sake, gaskiyar magana a dai kai matsala. Aiki ya yi rauni wajen aikin ibada. Ba mamaki da yana wasu istighfarai da salatai da hailala mai yawa, yanzu kuma an yi rauni an daina. To ana nuna masa wannan gadar ƙasan jahannama ce. Mun fahimta? Ka tafi da rarrafe a kan dai a hakan ma da bai fada ba ai alheri, in bai fada ba ma alheri. Rashin fadawa ka tafi da rarrafe ma akwai alheri, amma dai ana nuna a ƙara ƙarfi wajen aikin ibada don mutum ya tafi da sauri ya wuce ta kan kuma wannan gada ɗin kamar madadin siraɗi ne. Mun gane ai. Wannan shi ne ya ƙara kyautata aikinsa insha Allah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma.